الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan hakan wal masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan gidan TV mai albarka Africa TV3, inda muke gabatar da tafsiri a taƙaice na wato ɓangaren izu 6 na ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, abin da ya kama daga wato Suratul Mujadala har zuwa Suratul Nas. Inda a wannan shiri da muke gabatarwa za mu tsaya ne a ƙarshen Suratu At-Tahrim insha Allah. A yau ma dai kamar yadda muka saba za mu karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani da za mu yi bayanin su a cikin wannan shiri namu, don haka za mu saurari waɗannan ayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان.
Wannan sura dai kamar yadda muka sani, daga cikin darussa ko abubuwa da take koyarwa akwai abin da ya shafi ladubba na guraren zama da yadda ya kamata muminai su kasance sun yi a guraren da suke zama. Sannan kuma tana kunshe da abin da ya shafi wato yadda ya kamata wato muminai su jibinci jama'a. Bai halatta ba, ko mu ce haramun ne ga mumini ya jibinci waɗanda yake kafirai ne arna. Su kuma munafukai, wannan sura ta nuna mana yadda su suke jibintar Yahuda waɗanda yake ba musulmi ba. To wannan aya da muke kanta za mu yi bayani a kanta za ta nuna mana misali na musamman ta yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ciri tuta gurin tabbatar da abin da ya shafi sau dan Allah da kuma ƙi dan Allah, abin da ake kiran shi wala'u wal bara. Ma'ana duk wanda zaka jibinta ka jibince shi dan Allah, wanda kuma zaka kyamata ka yi ƙiya da shi ka kyamace shi saboda ya ƙi Allah, wannan mutumin ko da mafi kusancin masu kusanci gare ka ne. Allah maɗaukakin sarki yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Allah yake cewa Ba za ka samu mutanen da suka yi imani, imani na gaskiya da Allah Maɗaukakin Sarki da ranar gobe kiyama ba, suna wato sayayya ko kuma suna jibintar waɗanda yake wato suna ƙiyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma manzon shi alaihi salatu wassalam. In dai mumini na ƙwarai ne, to a ko'ina kake ba za ka samu mumini na ƙwarai yana nuna soyayya da ƙauna ga waɗanda yake sun yi fito na fito da Allah da manzon shi ba, sun kafirce mushi kuma suna saba mushi, ƙila ma suna yaƙar wato musulmi bayan Allah na ƙwarai. Duk wanda kaga yana son irin waɗannan mutane, to yana nuna cewa ba mai imani na ƙwarai ba ne. In musulmi ne, imanin shi akwai rauni kuma akwai munafunci, yana buƙatar ya gyara. Cikakken imani shine duk wanda ya kasance ya kafirce wa Allah ko wane ne shi, to ka kyamace shi. Wanda kuma ya so Allah ko wane ne shi, ko da baka da kusanci da shi, ko da a wata uwa duniya yake, ka so shi saboda ɗan uwanka ne a addini kuma ɗan uwanka ne a imani. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa walau kanu aba'ahum, wato irin waɗannan mutane na ƙwarai, wato ba za ka ga cewa suna son mutanen da suka saba wa Allah ba, ko da waɗannan mutanen sun zamana iyayensu ne da suka haife su. Ko da uban shi ne ko uwar shi ya kasance ba ta yi imani ba ko bai yi imani ba, to za ka ga cewa suna adawa da shi kuma suna ƙiyayya da shi ne saboda menene? Yaƙi Allah. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ko da kuma waɗannan mutanen sun kasance 'ya'yansu ne, to za ka ga cewa suna adawa kuma suna yaƙar su ne, suna ƙiyayya da su. Duk da wannan kuma bai hana su ba su haƙƙin da ya dace gare su na daga zumunci, matuƙar wannan haƙƙin bai saɓa wa haƙƙoƙi na Allah Maɗaukakin Sarki ba da Annabi alaihi salatu wassalam. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum, ko da waɗannan da suke adawa suke fito na fito da Allah da manzon shi sun kasance ‘yan uwansu ne, za ka ga cewa a matsayinsu na masu imani, imani na ƙwarai, ba su wato soyayya ga waɗannan ‘yan uwan nasu, au ashiratahum, ko da ma sun kasance danginsu ne waɗanda suke da alaƙa da su ta nasaba ko ta wani kusanci, in dai kasance kafirai ne su masu adawa masu ƙiyayya da Allah da manzon shi, to mumine na ƙwarai za a ga cewa dukkan wani alaƙa da kusanci da nasaba suna ajiye shi gefe ne, ya kasance sun barranta daga irin waɗannan mutane. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wannan misali ne wanda za mu iya tunani yana faruwa haka, misali ne wanda yake tabbatacce ya faru. Sahabban Annabi alaihi salatu wassalam sun ba da mafi kyawun misali akan haka. Riwaya ta zo mana cewa wato Abu Ubaida, wato Al'amir ibn al-Jarrah, Allah ya ƙara mushi yadda, wanda yana daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bushara da aljanna, wato ya tabbata cewa ya kashe mahaifin shi a lokacin yaƙin Badar saboda mahaifin shi kafiri ne. Kun ga a nan gurin bai ji tausayi ba ko ya ga cewa ya haife shi, tun da dai ya fito ya yaƙi musulunci sannan kuma ya fito a tuta arna, sai ya kasance babu wata soyayya a tsakaninsu kuma ya kai ga kashe shi. Wannan ya tabbatar da abin da wannan aya take nunawa, kuma ya zama mutum maɗaukaki. Hakanan Sayyidina Abubakar, kafin ɗan shi Abdurrahman ɗan Abubakar ya musulunta, shi ma ɗin riwaya ta zo cewa Sayyidina Abubakar ya yi yunƙurin ya kashe shi a lokacin yaƙin Badar, amma dai Allah ya sa daga baya ya musulunta, wato bai kashe shi ba wannan lokacin, kuma ya zo ya musulunta daga baya. Wannan yake nuna kenan wato alaƙa ta musulunci ita ce mafi girman alaƙa, kuma haƙƙi na musulunci shine mafi girman haƙƙi, haƙƙi na Allah shine a kan gaba. Duk abin da yake koma bayan wannan to ba komai ba ne. Hakanan an samu sahabbai sun kashe waɗanda yake 'yan uwansu ne, irin su Sayyidina Umar da sauransu. Za a ga cewa irin su Utuba da irin su Walid da aka kashe su, aka kashe wasunsu a yaƙe-yaƙe irin su Badar, za a ga cewa duk ana da 'yan uwantaka da dangantaka da su, amma kuma za a ga cewa an yaƙe su kuma an kashe su. Ana ba da misali da sahabin Annabi Mus'ab dan Umair. Akwai wani dan uwan shi Ubaid ibn Umair, shi ma kafiri ne. Mus'ab dan Umair shi ma ɗin ana faɗin cewa ya kashe shi a fagen daga saboda menene? Ya fito a runduna ta kafirci. Kun ga kenan wato alaƙa ta jini ba ta yi amfani ba tunda addini ya rabu. To haka kuma ake so a duk inda muke mu ma ɗin mu kasance. Sai ya kasance mutum ya musulunta, iyayen shi kuma ba su musulunta ba. To alaƙa da zai da su, zai musu ladabi a matsayin iyaye, wannan an ba da dama ya haka. Amma Kada ya kasance ya fifita su ko ya bayyanar da wani sirri na musulunci ko ya shirya makirci ga musulunci don goyon bayan waɗannan iyaye ko 'yan uwa nashi. Idan mutum ya haka, ya zama ba cikakken mai imani ba. Allah ya kiyaye mu. Yake cewa au ashiratahum, ma'ana ko danginsu ne, zaka ga cewa ba su son su, suna adawa kuma suna kyamar su ne saboda abin da suke kai na kafirci. Duda suna musu fata na alkhairi, suna musu wa'azi domin su gane musulunci kuma su yi imani don su zama 'yan uwansu. Bayan sun zama 'yan uwansu na jini, su zama 'yan uwansu a addinance, wanda yake wannan ita ce 'yan uwantaka mafi daraja, mafi muhimmanci. Sai Allah maɗaukin sarki yake cewa ula'ika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Irin waɗannan mutane da suka siffantu da waɗannan kyawawan ayyuka, nagartattun ayyuka, to Allah Maɗaukakin sarki ya sanya imani, kataba fi ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Allah ya rubuta imani, ya tabbatar da shi, ya hukunta shi a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, sannan Allah ya ƙarfafe su da wani haske na hujja da gaskiya da suke kai. Shi yasa ba za su taɓa canzawa akan wannan turba ta ƙwarai da suke kai ba. Allah ya ga gaskiyar imaninsu, ya ga gaskiyar musuluncinsu da yadda suka riƙe shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wato cikakken imanin tare da su, kuma ya sanya musu haske da hujja akan abin da suke kai. Babu yadda za a yi wani abu ya zo ya kautar da su daga abin da suke kai na soyayya ga Allah da manzan shi, kuma na ƙiyayya ga duk wanda ya saba Allah da manzan shi, ko da ya kasance mutum ne wanda yake na jikinsu na kusa, ko ɗa ko uwa ko ‘yan uwa ko dangi. Wa ayyadahum bi ruhin min, sannan kuma wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Allah Maɗaukakin sarki a ranar gobe kiyama zai shigar da su aljanna wadda wato ƙoramu daban-daban suna gudana a ƙarƙashinta. Wata aya ta yi bayani irin waɗannan ƙoramu, akwai abin da ya shafi nono da zuma da giya irin na aljanna wanda bai bugarwa, da abin da ya shafi ruwa mai daɗi, duk suna gudana ƙarƙashin aljanna. Ga furanni, ga itatuwa, ga dausayi iri-iri. Duk wannan sakamako ne gare su akan irin wannan aiki da suka yi mai girma wanda Allah Maɗaukakin sarki yana son shi. Bayan haka kuma radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Yarda Allah ita ce tafi komi girma. Wato mumine a ranar gobe kiyama abin da za su so na ƙarshe bayan dukkan wata ni'ima ita ce yarda Allah. Bayan sun gama samun komai, Allah Maɗaukakin sarki zai ce musu to ya saman mushi da yarda shi, ba zai taɓa fushi da su ba har abada. Wannan ya fi musu komi daraja, ya fi musu komi daɗi a ranar gobe kiyama. Saboda haka waɗannan mutane za su samu irin wannan lada mai yawa bayan aljanna ga kuma yarda Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake cewa ula'ika hizbullah, irin waɗannan mutane su ne rundunar Allah, su ne tawagar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Lalle yadda al'amarin yake, waɗanda suka zama rundunar Allah, tawagar Allah, su ne waɗanda yake masu samun babban rabo. A baya mun ji rundunar shaiɗan, waɗanda su suna tafiya ne akan hanyar shaiɗan kuma ya gama rinjaye a kansu, aikin da yake so shi suke, sai suka yi asara, suka zama sakamakon su wuta. To su kuma irin waɗannan mutane su ne rundunar Allah da suka bi umarnin Allah, suka bi tsarin Allah. Kuma wannan ke nuna mana kenan zai iya yawa mu samu wasu suna ikirari ko suna ganin su rundunar Allah ne, ko su kira kansu da rundunar Allah. To ba suna ba ne ake lura da shi. Abin da ake lura da shi shine, shin waɗanda suka kira kansu da cewa su Hizbullahi ne, da gaske ayyukan nasu suna nuna aikin na Hizbullah, suna biyayya ga Allah, suna biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ko son zuciya suke, ko ko akan bata suke? Wanda galibi za mu ga cewa wasu sukan wato kira kansu da suna, amma kuma za ka ga cewa suna ne kawai, aikinsu ya yi hannun riga da aiki na rundunar Allah. Saboda haka rundunar Allah ga kaɗan daga cikin ayyukansu: suna son wanda ya so Allah, suna ƙin wanda ya ƙi Allah da manzon shi. Allah ya sa mu dace. A wannan ƙarshen suratul Mujadala kenan. Sai kuma sura ta gaba ita ce suratul Hashir, wadda sura ce da ta sauka a Madina. Kuma wato daga cikin muhimman darussa ko manufa na wannan sura shine abin da ya shafi bayyanar da ƙarfin Allah da ikon shi Ta yadda yake raunana dukkan wani makirci na Yahudawa da sauran makiya Allah da suka ƙunshi munafukai, kamar yadda wannan sura za ta zo mana da bayani akan abin da ya shafi wannan. Da farko Allah maɗaukakin sarki yake cewa sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Lallai abin da ke cikin sammai da ƙasa ya tsarkake Allah, ya ɗaukaka darajar shi, ya mushi tasbihi, ya ƙanƙan da kai gare shi. Abin da ke cikin sammai da ƙasa, idan aka ce a tara waɗannan halittu, wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, babu wanda ya san rundunar Allah. Shi ya sa ma Allah ya ce ma fi samawati. Ma a larabce ana amfani da ita ne a matsayin lamiri na abin da yake ba mai hankali ba, irin su ɗan adam da wato ire-irensu abubuwa. Wannan yana nuna mana kenan halittu na Allah waɗanda yake ba 'yan adam ba sun fi yawa kenan, shi yasa aka rinjayar da su. Dukkan wata halitta da ke cikin sammai da ƙasa duk suna tasbihi, suna tsarkake Allah, suna ɗaukaka shi. Kuma wannan tasbihin tasbihi ne na haƙiƙa. Allah maɗaukin sarki yana ce mana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ko menene da muke gani yana tasbihi, yana gode wa Allah, sai dai mu ba mu fahimtar irin wannan tasbihi nashi. Saboda haka akan haƙiƙanin tasbihi za mu ɗauki wannan tasbihi da halittun Allah suke yi a gare shi a koda yaushe ta hanyar ƙanƙan da kai da kuma ƙasƙantar da kai da kuma bauta gare shi ga kuma jawuwa da miƙuwa ga umarnin shi. Wa huwa al-azizul Hakim. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi wato rinjaye kuma mai hikima. Allah Maɗaukakin sarki yadda halittun nan suke da yawa ga baki ɗayansu, to shi buwayayye ne wanda yake ya san kowanne daga ciki. Babu wani abu daga cikin bayan shi ko halittun shi da yake shige mai duhu ya kasance bai san da shi ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne. Waɗannan sunaye ne na Allah maɗaukaka da kuma suna ƙunshe da sifa na izza, wato buwaya, da kuma sifa na hikima. Allah Maɗaukakin sarki duk abin da yake yana yin shi bisa hikima ne da tsari, ba yana yin shi ba ne ba tare da tsari ba. Allah ya sa mu dace. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. To a nan Allah Maɗaukakin sarki zai mana bayani akan abin da ya shafi wata kabila ta Yahudawa a garin Madina. Wannan kabila ita ake kira Banu Nadir. Shi ya sa ma daga cikin malaman tafsiri sun rawaita daga magabata na ƙwarai cewa daga cikin sunayen wannan sura banda suratul Hashir akwai suratu Banin Nadir, wato surar da ta yi bayani akan Yahudawa na Banu An-Nadir. Allah yake cewa shine wanda ya fitar da wato kafirai Yahudawa kenan daga wato ahlul kitabi, su ne kabila ta Banu Nadir. Su ko kabilar Banu Nadir ɗin nan kabila ce da annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina ya same ta a garin Madina, kuma aka yi yarjejeniya da su akan ba za su taimaki arna gurin yakar annabi alaihi salatu wassalam ba, za su zauna salin alin ba tare da an musguna musu ba, su ma ɗin kada su cutar da musulmi. Saboda haka sun saba wannan alkawari. Lokacin yaƙin Uhud bayani ya zo tabbatacce cewa sun yi ta ba da goyon baya ga arna na Makka, sun yi ta yada musu wasu surori. A taƙaice sun saba yarjejeniya da aka yi da su. Saboda haka bayan da annabi ya dawo daga yaƙin Badar, ya dawo daga yaƙin Uhud, abin da ya yi kai tsaye da sahabban shi shine zuwa ƙauye ko kuma unguwa na wannan kabila ta Yahudan Banin Nadir a garin Madina. Aka je aka kewaye su, aka zagaye su, wadda malamai suke cewa ba a yi wani yaƙi ba, ko da an ɗan yi wani abin da ya shafi yaƙi bai ɗan fi wato ƙaramin ɗan fito na fito ba, wanda ba za a kira shi da sunan yaƙi ba. Abin da dai suka yi kawai shine sun makale a cikin gidajensu da kuma gine-ginensu, ba su fito ba saboda tsoro, har ta kai ga aka yi yarjejeniya da su da annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa to lallai su fita daga garin Madina a matsayin hukunci na wannan saba alkawari da suka yi. Sannan kuma dukkan abubuwan da suke ɗauke da shi na cikin gidajensu an ba su dama su ɗauki abin da raƙumi zai iya ɗauka, kada su ɗau abin da ya wuce haka. Sai ya kasance duk abin da aka lodawa raƙumi ko raƙuman da suke tare da su ƙididdigaggu za su fita da shi, abin da ya wuce haka kuma ba su ɗauka ba. Suka fito suka bar garin Madina kenan sakamakon saba alkawari da suka yi. Kuma wannan ita ce ɗabi'a ta Yahudawa a ko da yaushe, ba su da riƙe amana da alkawari, duk inda aka yi da su saɓawa suke yi. Yake cewa min diyarihim li awwalil hashr. Allah maɗaukakin sarki da ikon shi da girman shi shine ya fitar da waɗannan kafirai daga gidajensu A lokacin fitarwa da tarawa zuwa wani gari na farko, wato fitarwa na farko kenan. Malamai suke cewa awwalul hashr a nan gurin ana nufi wannan shine farkon fitar da Yahuda daga garin Madina zuwa Sham. Wasu ke cewa alhashir da aka sani shine tashin kiyama, yadda Allah zai tattara bayan shi. Saboda haka a duniya ya yi ma waɗannan Yahudawa irin wannan tarawa zuwa Sham, saboda a Sham ake gani cewa ardul mahshar yake, gurin da Allah zai tattara bayi a ranar gobe kiyama. Kenan tara bayi da zai shine na ƙarshe a ranar gobe kiyama, wannan ko shine na farko. Malamai dai mafi rinjaye suke cewa awwalul Hashir ɗin nan ana nufi fitar da su da aka yi na farko kenan, saboda lokacin sai na Umar shi ma din ya fitar da Yahudawa na Bani Quraiza zuwa Khaibar, ya kore su. Kun ga wannan shi ma fitarwa ne wanda za a iya cewa na ƙarshe. Da wannan malamai suke cewa akwai mu'jiza a cikin wannan aya da ke nuna wato a can gaba ma bayan fitar da Banu Nadir da aka yi, to za a kai lokacin da halifan Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar zai fitar da wato Bani Quraiza ya kora su zuwa Khaibara, wanda hakan kuma ya tabbata. Kenan wannan ya zama awwalul hashr kenan, wancan fitarwa kuma ya zama akhiruhu, na ƙarshen shi kenan, ko kuma wanda yake biye da shi. Dukkan ma'ana da aka ɗauka wato ya tabbata daga maganganun malamai masu tafsiri. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ma zanantum an yakhruju, ku muminai ba ku yi tsammanin cewa wato Yahuda nan na Banu Nadir za su fita daga cikin gidajensu ba. Me yasa ba a yi tsammani ba? Saboda yadda suka kafu, suka wato samu ƙarfi a garin Madina, suka yi gine-gine, ga dukiya, ga harkar tattalin arziki, suna harkar sana'a da shuke-shuken dabino da sauransu. Saboda haka sun yi ƙarfi matuƙa, ba a tunanin cewa ma za a iya fitar da su ko za su fita, amma kuma suka fita. Sannan su kansu Yahudawan, wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, su ma sun yi tunanin cewa irin gine-ginen da suka yi kaman garkuwa ne gare su, za ta iya kange su daga barin hukuncin Allah a kansu, ta yadda za a iya yaƙar su a fitar da su. Sun yi tunanin haka. Fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu, dukkan waɗannan gine-ginen da suka yi da palace da waye bai musu amfani ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo musu ta yadda ba su tsammani. Fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jefa wani irin tsoro mai tsanani mai girma a cikin zukatansu. Allah sanya tsoron mumine a cikin zukatansu da ƙarfin Allah. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Sakamakon haka ma sai gashi sun gina gidajen, sun ga cewa an riga an ce su da yaƙi, babu shakka la mahalata za su tashi su bar waɗannan dukiyoyin. Kawai sai suka ɗau mataki, yukhribuna buyutahum bi aidihim, suka dinga ɓaɓɓata, suna rushe gidajensu daga cikin gida, suna ɓaɓɓata abubuwa saboda takaici da ƙyashi na cewa suna ji suna gani za su tashi su bar irin waɗannan gurare da suka haɗa na kayan alatu da gini da suka yi na shirin zaman duniya, sai gashi za su fita su bari. Sanadiyar haka suka dinga lalata abubuwansu na cikin gidaje daga ciki, yukhribuna buyutahum bi aidihim, da hannayen suka dinga haka. Sannan Allah yake cewa wa aidil mu'minin, sannan su ma mu'mini haka suka dinga wato rusa waɗannan gidajen, suna ɓata su daga waje, daga ciki suna rusawa, mumine su ma ɗin suna rusawa. Menene? Saboda a kai gare su, kuma domin a fitar da su, kuma domin a nuna musu cewa waɗannan abubuwan da suke ƙoƙarin bari ba komai ba ne. Abin da ake so kawai shine su fita daga cikin wannan gari na Madina, domin shine hukuncin da Allah ya yi a kansu sakamakon wato fito na fito da kuma karya alkawari da suka yi tsakaninsu da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Da ƙarshe sai Allah yake cewa fa'tabiru ya ulil absar, ya kuma abota basira, ma'abota hankali, lalle ya kamata ku lura, ku ba da tunani akan wannan abu da ya faru. Wannan abun tunani ne saboda Yahudawa sun yi ƙarfi, ba ƙarfi na wasa ba, suna da gidaje, suna da abubuwa, ba a tunanin za a iya fitar da su, su ma ba a tunani za su fita. Sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta wannan abun salin alin, ba tare da wani yaƙi na a zo a gani ba, suna ji suna gani aka fitar da su, kuma suka fita daga garin Madina suka koma Sham. Wannan abun lura ne. Malamai suke cewa wannan aya ko kuma wannan ɓangare fa'tabiru ya ulil absar yana nuna cewa musulmi a kodayaushe ana so ya dinga ba abubuwa tunani. Har malamai ma suka faɗaɗa wannan, suke cewa wannan dalili ne na musamman a addini, a shari'a, da ke nuna cewa ana iya yin ƙiyasi.
Ma'ana ka lura da hukuncin wani abu da ya kama da wani abu daban, ka ɗora mishi irin wannan hukuncin idan an samu sharuɗa sun cika. Ka lura da abin da ya faru da wasu na darasi da izina, sai ka faɗaka kada ka yi irin wannan aikin nasu don ka kuɓuta. Duk wannan shine ake nufi da al'itibar, kuma ana nufin shi da alƙiyas. Ka yi ƙiyasin halin wane da halinka, in ya kasance ya zama iri ɗaya, to lallai ka kula sosai. A koda yaushe ayoyin Alƙur'ani suna kwaɗaitarwa zuwa ga tunani, suna kwaɗaitarwa zuwa ga tadabburi akan ayoyin Allah. Kuma babu masu irin wannan sai ulul absar ɗin, masu basira, masu hangen nesa su ne suke. Shi yasa a wata aya ma yake cewa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. A cikin halittan sama da ƙasa da saɓawan dare da rana akwai ayoyi ga ma'abota hankali. Sai ke cewa allazina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, masu tunani akan halittan da ta shafi sammai da ƙasa. Kaga kenan tafakkuri da tunani da al'itibar wa astuwa da sauransu duk abubuwa ne masu alaƙa da juna, babu masu dacewa da irin haka sai mutanen ƙwarai kenan. Sai Allah yake cewa walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a la'azzabahum fid dunya. Wato waɗannan Yahudawa na Banu Nadir da aka kora daga garin Madina, aka ci wato ganima na abubuwa da suka bari, ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta cewa za a fitar da su daga garin Madinan ba, ai sun fita ba tare da an kashe su ba, sun fita saboda tsoro da kuma umarni da aka ba su suka fita. To ba dan ya ma yi nufin cewa su fita ɗin ba tare da an yi wani abu ba, da ya azabtar da su tun a wannan duniya ta yadda za a yaƙe su a karkashe su. Kenan wannan aiki da Allah ya yi aiki ne ƙanƙani daga cikin ayyukan shi. Inda ya so banda shi kan shi fitar da su, da an zo an yaƙe su an kashe su kuma an yi rinjaye ba tare da komi ya faru ba. Wannan hikimar Allah ce kuma ikon shi ne, amma kuma sai ya kasance ya hukunta musu kawai fita daga garin Madina. La'azabahum fid duniya, da ya azabtar da su a duniya kamar yadda aka azabtar da waɗanda suka kafirce a irin su wato mushrikai a yaƙin Badar, an karkashe su da sauransu. Amma sai kasance su waɗannan Allah ya hukunta fitar da su ne za a yi ba tare da an yaƙe su ba a wannan lokaci a duniya. Walahum fil akhirati azabun nar. To amma ko da ba su samu kashewa da yaƙa da azabtarwa a duniya ba a filin daga da sauransu, to a ranar gobe kiyama suna da azaba ta wuta wadda Allah ya tanada musu sanadiyar wannan laifi nasu na Yahudanci da kuma wato saba alkawari da sauransu, ma'ana ba su sha ba a lahira kenan. Allah ya samu dace. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi waɗannan ayoyi. Kuma darussa da za mu iya ɗauka daga waɗannan ayoyi shine wato abin da ya shafi soyayya. Wato shi musulmi a koda yaushe yakan so wanda yake ya so Allah ne, kuma yakan ƙi wanda ya ƙi Allah. Wannan shine cikar imani. Duk wanda ya kasance ya juya haka, to ya bi hanya wadda yake bata dace ba. Sannan daga ciki shine waɗanda yake mutanen banza ne, a wani lokaci sukan iya nasara ko a ga cewa sun tanaji wasu abubuwa na rayuwa, sun samu wani irin kayan alatu, wani ya yi tunani kamar suna kan gaskiya. Duka wannan shiririta ne. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya so ya rusa dukkan waɗannan abubuwan a lokaci ɗaya zai rusa shi, kamar yadda yawa Yahudawa na Banin Nadir duk abin da suka mallaka bai musu amfani ba, sai ya kasance ya zo ya kaskantar da su. Saboda haka muminai su bi Allah da gaskiya kuma su tabbatar da cewa nasara tana gare shi. Duk yadda kafir ya yi ɗagawa, akwai lokacin da zai zo ya ƙi dillanci, lokacin da zai zo ya faɗi ƙasa warwas, halakakke, wulaƙantacce. Allah ya sa mu dace. A nan za mu dakata a cikin wannan wato shiri namu, sai in Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من